Ya taimaka wa ƙungiyoyin mata da matasa.
Matsayin a ƙungiyarka da kuma matsayin ka a
Kusan za a iya cewa alƙawuran da Badaru Abubakar ya ɗauka a baya, idan ba a ce ya cika kashi 100% ba, to ya cika 99%.
Memba ne dai na Miyetti Shi Alhaji Sadiq shine chairman na Miyetti
Muna godiya ƙwarai da gaske da Sosai Shehu a Haɗeja Provost domin ka zo ka sai adadin kuɗi.
So ni dai na wakilce shi na bisa ga yanayin da ya tadda kanshi na rashin lafiya.
To ya kuka ji da wannan karrama?
To alhamdulillah, shi yasa ya muka gayyaci duk wanda suke nesa wanda za su zo su ce at least dai abin da Amana suke yi ya kamata a kuma isar musu da amana da suke, kuma mu tallafa musu cikin yanayi da suka tadda kansu.
Wannan karramawa an muku ne domin ko irin ƙwazo da kuke na akan ayyuka da kuma ƙwato hakkin makiyaya da kuma sauran ƙungiyoyin Fulani. Wannan abin zai ƙara muku ƙwarin gwiwa.
Sosai, ai a cikin ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa muka taimaka ma Amana, because abubuwan da suke ɗan sa a jaridunsu da ya shafi Fulani da kuma zargi-zargi da ake akan Fulani da kuma abubuwa da ake faɗa akan Fulani, kaga wani abu ne wanda ya kamata a ce an taimaka kuma su su daɗa tallafa abin da ya shafi Fulani wanda mutane za su fahimta, a kawo zaman lafiya ma Bauchi da jiha gabaki ɗaya da kuma Najeriya.
To da ƙarshe, mai saƙon ka zuwa ga al'umma?
Saƙo na jama'a shine abin da su Amana suke nema shine a tallafa musu da kuma abubuwan da suka ayyata cewa suna da damuwa. To damuwan nan sun tara jama'a ne don a taimaka musu. Saboda haka muna fata jama'a za su tallafa musu a taimaka akan duk abin da suka yi. Allah Ubangiji kuma ya taimaka. Waɗanda suka riƙe Amana, Allah ba su.
Muna godiya.
Na gode.